Jama'a masu kallon tashar NTA Hausa, barkamu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da takaitattun labarai. Sunana Aliyu Raba Aliyu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana ƙudurin da Najeriya take da shi na ganin cewa nan da shekarar 2060 an daina amfani da injina da suke amfani da man fetur ko kuma man diesel. Shugaban ya bayyana cewa wannan yana ɗaya daga cikin ƙudurin da Najeriya take da shi mai ganin cewa an samar da isasshen makamashi da waɗanda ba su gurɓatar muhalli. Sai dai ya bayyana cewa matuƙar ana so a cimma wannan ƙuduri, to wajibi ne ya zamana duk shekara an sami zunzurutun kuɗi kusan naira biliyan 10 a matsayin abubuwan da za a sarrafa wajen aika da ko abin da suka shafi na'urori da kuma kuɗaɗen da ake buƙata, musamman matuƙar gwamnatin Amurka za ta kawo ɗauki a kai. Shugaban ya bayyana haka ne a ɗaya daga cikin abubuwan da ake tattaunawa a wani babban taro da ake yi tsakanin ƙasar Amurka da kuma shugabannin ƙasashen Afirka ta yadda za a yi maganin abin da ya shafi sauyin yanayi da kuma samar da sabbin hanyoyin samar da makamashi, wanda tare yanzu haka yake gudana a birnin Washington DC. Shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana cewa ci gaban Najeriya da kuma magance dukkanin matsalolin da suke addabar ƙasar ya rataya ne a kan matasa waɗanda suke tasowa, waɗanda kuma su ne suke da alhakin ganin cewa sun magance addabar ƙasar nan a nan gaba. A don haka ya ƙara cewa gwamnati za ta ci gaba da mai da hankali wajen gina matasa domin ganin cewa an cimma wannan buri. Shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana haka ne yayin da suke tattaunawa da wata tawaga ta musamman daga gidauniyar Abu Dhabi a ƙarƙashin jagorancin babban sakataren ta Sheikh Al-Mahfud bin Bayya. An tattauna muhimman batutuwa da suka shafi cuɗani in cuɗe ka da kuma yadda za a inganta rayuwar matasa da makamantansu a ƙasar nan. Hankali ya ci gaba da karkata ga shugabannin Afirka da ma al'ummar nahiyar baki ɗaya a daidai lokacin da ake ci gaba da gudanar da babban taro da ya shafi sauyi da ɗumamar yanayi da ke gudana a birnin Washington DC. Masu masaukin baƙi, wato gwamnatin Amurka, ta ce matuƙar ana so a magance dukkanin waɗannan matsalolin da suke da alaƙa da yanayi da ya shafi duniya, to dole ne sai an yi la'akari da 'yan Afirka da kuma shugabanninsu. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi karatun ta natsu da kuma kasancewa cikin walwala da lumana wajen ganin cewa sun gudanar da zaɓe na shekara 2023 a lami lafiya. Tsohon shugaban ya bayyana haka ne yayin da ya kai wata ziyara birnin Lafiya, inda ya gana da gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule. Majalisar Dattawa na ci gaba da tafka muhawara da kuma ganin ta amince da wani ƙuduri da ya shafi ƙarfafa ma shugaban hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasar nan ta'annati, wato EFCC, ƙwarin gwiwa yadda zai ci gaba da gudanar da ayyukan shi ka'in da na'in. Wannan ƙuduri, wanda ya samu amincewa a karo na biyu a zauren majalisar dattawa, an bayyana cewa ɗaya daga cikin manufofin ƙudurin shine ya kasance shugaban hukumar ta EFCC ba wanda zai mashi karan tsaye wajen cire shi nan take ba tare da ya samu amincewa daga zauren majalisar ta dattawa ba. Mai shari'a Ibrahim Yusuf da ke wata babbar kotun jihar Kwara da ke zama a birnin Ilorin ya zartar da hukuncin kisa ta hanyar rataya ga wani ɗalibi Abdulaziz Ismail da Ajala Moses da kuma Oyeyemi Timileyin bisa da laifi na yin fyaɗe da kuma kashe wata matashiya 'yar shekaru 24 mai suna Blessing Omowumi Olajide.
Wadda ta kasance 'yar aji uku ne a fannin digiri a Jami'ar Ilorin, wanda aka aikatar da wannan ɗanyen aiki a cikin watan Yuni na shekara 2021. Uku daga cikin mutane takwas da ake zargi bisa wannan laifi an sallame su tare da wanke su na cewa su ba su da wani laifi a cikin abin da ake tuhumar sauran. Yadda al'amuran fyaɗe da cin zarafi da suka shafi jinsi da makamantansu ke ci gaba da zama ruwan dare, da kuma yadda makomar 'yan al'umma za ta kasance a nan gaba. Wannan ya sa ma'aikatar shari'a ta gudanar da wani sahihin horo ga jami'anta wanda zai ba su dama wajen bibiya tare da yin bin diddigi akan yadda da ake aikata miyagun laifuka da suka shafi fyaɗe da kuma cin zarafin jinsi, ta yadda za a samu nasarar ke aikata wannan ɗanyen aiki tare da gabatar da su gaban kuli'a domin yanke musu hukunci. An ƙaddamar da wasu sabbin azuzuwa guda biyu da ɗan majalisar dokokin jihar Katsina mai wakiltar ƙaramar hukumar Daura, Nasir Yahaya, ya gina a gundumar unguwar Kusa Shan tare da hannun tasu ga jami'an gudanarwa na makarantar Madinatul Ahbab da ke Daura. Nasir Yahaya ya ce ya gabatar da waɗannan azuzuwa ne ko kuma ya gina wannan makarantar Islamiyya ne da zuma ƙara ƙarfafa harkokin koyar da koyarwa na addinin Musulunci da kuma gina al'umma a wannan mazaɓa tasa.
Allah mu ka ba mu yaya mahaddata Alƙur'ani. Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi yasa muke ƙoƙarin buɗe makarantu na har da Alƙur'ani wanda za su zama na gwamnati ne, nan ne cin su, nan ne shan su. Wai sun hardace Alƙur'anin, cikin tsarin har da Alƙur'ani za a haɗa da koya masu lissahi da Turanci.
Za ka buɗe mana wannan makaranta ta Tahfiz a wannan wuri mai albarka, wanda ni na ji daɗi makarantar aka sa sunan mahaifiyata, wanda aka sa Hajiya ta Madina, da haka ake kira sunan mahaifiyata. Na gode wa dukkan waɗannan malaman da suka yi tunani, ni ma suka yi min abin da zan ji daɗi a cikin raina. Allah ya saka musu da alkhairi.
Mutane ne masu amana. Idan kana tare da su, ko kana nan ko baka nan, wallahi addu'a ba su fasawa. A mai girma Shehu, muna so mu ɗauki alƙawa, mu ɗauki amana, ka ɗauki amana gwagware daga yanzu har zama gwamnan san Allah muna tsawancin rai da hawa gwamnansa na biyu, a riƙe shi da addu'a.
Yanzu kuma sai bayanin hasashen yanayi na wannan rana. Duka duka iyakacin abin da muke da shi a daidai wannan lokaci. Mu sake kasancewa da ku da ƙarfe 7:30 na yammacin yau. Sunana Aliyu Raba Aliyu. Jama'a, assalamu alaikum.